Labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran Hausa da muke kawo muku a kowace rana. Inda a yau ma daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ku ji irin abubuwan da suke wakana. A yau muna ranar Lahadi, 10 ga watan Mayu na shekara ta 2026. Inda rahoton namu zai fara ne da sharhi akan batun nan na irin yadda ƙasar nan ta Faransa ta kitsa manaƙisa kan harin da aka kai ƙasar Mali, wanda a yanzu asiri ya tono, an gano manaƙisar da Faransa ta yi kan wannan wato hari da aka kai a ƙasar ta Mali. Wanda a cikin wannan abu da ya wakana a ƙasar ta Mali, tun kafin ma wato komai ya bayyana, al'umma da dama sun fara zargin ƙasar Faransa da hannu cikin wannan al'amari na harin da aka kai ƙasar Mali ɗin. Wanda hari ne an kai shi wanda waɗannan 'yan ta'adda gungunsu da yawa da na ta'addan wato FLA da kuma na JNIM masu alaƙa da Alƙa'ida sun zo da makamai, batun ma da ake hadda jirgi mara matuƙi. To shin ta ina waɗannan 'yan ta'adda za su samu jirgi mara matuƙi da dai makamai masu ƙarfi kamar yadda suka zo da shi? Wanda tun a wannan lokacin aka fara zargin cewar Faransa na da hannu cikin al'amarin. To a yanzu dai bisa sharhi da Alhaji Biza Abubakar ya bayyana cewa tabbas wannan al'amari da yawa kana hannun Faransa ne, ita ta shirya manaƙisar kai wannan babban hari ƙasar ta Mali domin kifar da wannan gwamnati ta Mali da Assimi Goita, wanda sun so Assimi Goita su kifar da mulkin nasa ko ma su kashe shi, wanda wannan na cike da kunshe a cikin burin Faransa na kawar da gwamnatocin nan na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, duba da irin yadda matakan da wannan ƙasashe suka ɗauka akan ƙasar Faransa bai yi wa Faransan daɗi ba. A yanzu dai ƙarshen tika tikin tik an gano cewa akwai hannun Faransa cikin wannan al'amari da ya wakana a harin ta ƙasar ta Mali. Allah Ubangiji ya tsare mana gwamnatocin ƙasashenmu. Yanzu kuwa idan muka tafi zuwa rahotonmu na gaba, inda za ku ji cewa a jiya Asabar ne dai, wato kamar yadda Kanal Bubakar Usmanu Garanci wannan gangami da ya kira a fito da fifi domin nuna goyon baya ga ƙasar Mali da kuma gwamnatin CNSP, inda dandazon al'umma suka yi da fifi suka fito, inda wato Kanal Ibro Basharu na daga cikin wanda suka halarci wannan gangami, kuma ya yi maganganu masu ratsa zuciya. A wajen taron, Kanal Ibro Basharu ya miƙa gaisuwa ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, sannan kuma ya yi kira ga 'yan ƙasa da su ƙara kame jikinsu. Inda Kanal Ibro Basharu ya yi kira zuwa ga mutanen Yamai da ma na kewayenta da ma ƙasar Nijar cewa wannan batu da ya zo ya kawo shi kan halin da ake ciki kuma da irin abubuwan da ke faruwa musamman ma a ƙasashe ƙawayen ƙasar, wato Burkina Faso da kuma Mali. Inda ya ce abin da ya faru a ƙasar Mali tun 25 ga watan Afrilu da ya gabata, ya ce abu ne da ya faru sai daga baya aka fara saka shi. Inda ya ce dama can shugaban ƙasar Nijar Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya yi magana akan wannan al'amari tun a baya. Inda ya nuna zagon ƙasa da shirin da ake yi wa ƙasashen AES bisa jefa su cikin wani hali wanda ake tunkarar wato gwamnatocin ƙasashen, to sai gashi kuma an fara wato kan wannan al'amari a ƙasar ta Mali. Inda ya ce ba wasu ne suke neman jefa wannan ƙasashe na AES cikin bala'in ba, illa ƙasar Faransa, wadda a yanzu abu ya bayyana, kuma a yanzu illa ƙasashen Afirka wasu daga ciki ne ba su gane hakan ba. Inda ya ce wasu da suna tunanin cutar da Faransa za ta yi iya ƙasar Nijar za ta cutawa, inda ya ce to masu tunanin haka su sani ba haka ba ne ba. Duka waɗannan ƙasashe na AES na cikin wannan rukuni na cuta da Faransa ke shirin yi. Kuma Faransan tana gudanar da dukkan waɗannan al'amura ne da 'yan koranta, ma'ana ƙasashe maƙotan waɗannan ƙasashe na IOS, kamar irin yadda wato take wakana daga ƙasar Benin ake kitsowa ƙasar nan ta Nijar makirci, kamar yadda mutanen JNIM a yanzu wato an yi wani al'amari wanda ta bayyana, inda aka ce Sun yi nomen ɗin wani wato malami, kuma ana tunanin ɗan ƙasar Nijar ne, kuma ƙungiyar jihadi wadda za su zo su tashawa da ƙasar Nijar hankali. Inda Kanal Ibro Bashar ya ce, Allah muka riƙe kuma Allah muka nufa, da yardar Ubangiji kunya za su ji da su da waɗanda suka sa su, ba za su iya aikata komai ba. Inda ya ƙara da cewa wannan tashin hankali da zagon ƙasa da suke yunƙurin su kawo cikin ƙasashenmu na AES ba wani abu bane ya sanya suke ƙoƙarin yin haka face arzikin da Allah ya huwace wa ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda suke kwashe wannan arziki suna kai shi ƙasarsu, kuma ya zamanto cewar arzikin da suke kwasa a AES ɗin ya sanya su suka zama wato wasu manyan ƙasashe. To a yanzu tunda AES suka tashi tsaye suka ce ba zai yi a ringa satan masa arzikinsu ba, to fa kenan ya zama abin rikici, saboda wannan ƙasashe sun tashi tsaye sun nuna arzikinsu arzikinsu ne. Daga nan Faransa ta fara jin haushi, ta fara shirya makirci. Inda ya ƙara da cewa yau suna ta aibata ƙasar Nijar, suna faɗar munanan maganganu. A yau da za a ce ƙasashen AES su kira Faransa su ce su dawo, duk abin da suka ga dama su yi, to yau da Faransa sai ta buga cewar babu wasu ƙasashe wato nagari irin ƙasashen AES ɗin, amma saboda sun hana komai ya sanya suke aibata su. Inda Kanal Ibro Bashar ya ce to da sun yi abin da suka yi, to ba za su ƙara aiwatar da abin da suka yi a baya ba. Wannan cutarwa da suka yi an yi an gama, ya zama tarihi, ba za su ƙara maimaita ta ba. Inda ya nuna cewa yau da za su iya wato kawar da waɗannan ƙasashe su yi kashi ga kowa, to fada tuni sun yi, to saboda sun gagara ne ya sanya ba su aikata hakan ba. Inda a ƙarshe dai ya yi kira ga matasan ƙasar Nijar da 'yan Nijar da su ƙara kama jikinsu, su ƙara nuna kishi, kuma su sanar da kowa irin halin da ƙasar Nijar ɗin ke ciki da ma AES da irin wato makirci da ake shiryawa. Inda ya batun cewa Allah ya tona asirin maƙiyar Nijar masu zagon ƙasa, wato waɗanda suke neman kawo fitina ko a ina suke, ko da 'yan ƙasar Nijar ne ko 'yan AES ɗin, Allah ya tona masa asiri. Wannan shine da yadda ta wakana. Idan muka je kuwa zuwa rahotonmu na gaba kan yadda alhazan ƙasar jamhuriyar Nijar ke sauka wato a ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin haji, kamar yadda Kasim Mutari wato da ke can ya turo da rahoto irin yadda ake tarban waɗannan alhazoji na ƙasar Nijar da suke sauka bisa sabon tsari da ƙasar ta Nijar ta yi domin jin daɗin alhazai su samu su gudanar da aikin hajjinsu cikin kwanciyar hankali. Inda wato a jiya ma dai babban jirgin nan Bolserter wanda ya sauka a ƙasar ta mai tsarki tare da mahajjatan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda su ma sun samu tarfe mai girma daga wato ma'aikata, ko mu ce waɗanda Nijar ta tura wakilai domin kula da mahajjata na ƙasar. Wanda wannan jirgi na Nijar Airline ya sauka. Kuma a yanzu a ƙididdige wato kusan jirgi 11 ne wato suka sauƙi alhazan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wasu direct, abin da ake nufi daga Nijar suka taso har zuwa ƙasa mai tsarki, wasu kuma jiragen suna biyawa ta wasu guraren sannan su huce. A yanzu a jimilce alhazai 4,168 ne suka wato sauka a wannan ƙasa mai tsarki na ƙasar Nijar. Duka alhazan wato sun sauka, wanda sai mu masu fatan Allah Ubangiji ya sa su yi hajji karɓaɓɓiya, ya sa kuma dukkan ayyukan da su gudanar ya zama karɓaɓɓe. Idan kuwa muka tafi zuwa rahotonmu na ƙarshe, yayin da za ku ji cewa a jihar Tawa mai martaba sarkin Illela, Alhaji Yakuba, ya kawo ƙarshen wato gadin da ya yi a faɗin yankunan nasa, wanda ya yi shi domin wato kiran al'umma zuwa ga zaman lafiya da kuma ƙara faɗakar da su duba da yanda wato al'amura suke tafiya a ƙasar Nijar, yayin da dai haɗin kai zai kawo zaman lafiya ga al'umma, inda wannan rangadi nasa ya kawo abubuwa da dama na farin ciki ga zukatan al'umma, inda ya yi kiran dai a haɗa kai sannan kuma a zauna lafiya. Zaman lafiya shine ƙashin bayan komai. Wannan ziyara tasa muna roƙon Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin ta. To.
To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran Hausa kenan daga ƙasar Nijar. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai a koda yaushe. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu.